فإن عنوان خطبتنا اليوم الصوم الحقيقي. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عباد الله, إننا نحتاج أن نصوم صياما حقيقيا لكي نصل إلى درجة المتقين. فليس الصوم هو الصوم عن الجماع والطعام, إنما الصوم الجوارح عن الآثام، وصمت اللسان عن فضول الكلام، وغض العين عن النزر إلى الحرام، وكف عن الكف عن أخذ الخطاب، ومنع الأقدام عن قبيح الإقدام. وعلى هذا قال الله تعالى: فالصوم لي وأنا أجزي به. وقد اختلف العلماء في مراد بقوله تعالى: الصوم لي وأنا أجزي به، مع أن الأعمال كلها له وهو الذي يجزي به. قال ابن عبد البر: كفى بقوله الصوم لي وأنا أجزي به فضلا للصيام على سائر العبادات. قال أبو عبيدة: قد علمنا أن الأعمال البر كلها لله وهو الذي يجزي بها، فنرى والله أعلم أنه إنما خص الصيام لأنه ليس يظهر من ابن آدم بفعله، وإنما هو شيء في قلبه، وذلك لأن الأعمال لا تكون إلا بحركات إلا الصوم، فإنما هو بالنية التي تخفى على الناس. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. هذا ما عندي وبالله التوفيق. Lalle yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke ala yana faɗa a cikin littafinsa mai girma Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina don ku samu takawa. Ya ɗan uwa, lalle muna buƙatuwa zuwa ga mu yi azumi, azumi wanda yake na hakika, ba don komai ba, don mu riski wannan daraja ta takawa ta almuttaqun. Ya uwa, ba ana nufin yin azumi ka kame bakinka ko kuma ka kame kanka daga jima'i ko daga ci da sha ba. A'a, abin da ake nufi da azumi shine ka kame gabanka daga dukkanin wani sabo, sannan ka kame harshenka daga rana ta zantuka, zantuka marasa amfani, sannan ka kame hannayenka daga taɓa abin da yake na haramu, sannan kuma ka kare ƙafafuwanka daga tattaki zuwa wajen sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Akan haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasawmu li, azmi na wani, wa ana ajazi bi, ni ne kuma zan ba da ladansa. Malamai sun yi saɓani ko sun ƙara wa juna sani akan menene manufar azumi na wani, ni zan ba da ladansa. Duk da yake dukkanin ayyuka na alkhairi ana yin su ne don Allah, sannan kuma Allah shi yake ba da ladan dukkanin ayyuka na alkhairi. Ibn Abdulbar yake cewa dangane da as-sawmu li wa ana ajazi bi, azumi na wani, ni zan ba da sakamakonsa, ya ce ya ishi azumi falala akan sauran ibadu cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi cewa azumi na wani, ni zan ba da ladansa. Lallai mun san cewa dukkanin ayyuka na alkhairi dukkaninsu ga Allah suke, kuma Allah subhanahu wata'ala shine zai ba da ladan waɗannan ayyuka.
Abin da za mu yi na ƙarshe shi ne tsokaci, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da imani ya yi mu a matsayin musulmai. Bayan haka kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu cikin waɗanda muke kulawa da ibada, muke halartar sallar juma'a a kowane sati a wannan masallaci. Sannan kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu da gwamna wanda yake mai son alkhairi, mai son aikata alkhairi, mai ƙoƙari a kowane ɓangare na aikin alkhairi, wanda kafin zuwan gwamna yanayin masallacin nan namu mun samu kanmu a wani hali wanda sai da wasu kamfanoni da suke kewaye da wannan waje da ma'aikatu suka kawo mana ɗauki. Yau ga mai aiki mai ɗungurungum ya zo ya karɓi aikin gaba ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan muke addu'a Allah subhanahu wata'ala ya nauya ya mizanin Baba Kabir, mahaifin gwamna, sannan kuma ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya, Allah kuma ya sa su rabu lafiya, Allah kuma ya kyautata bayansa, ya sanya shi ma a bayansa ‘ya'yansa su yi ayyukan alkhairin da za su nauyaya masa mizani. Sannan kuma lallai kulawa da addini abu ne wanda yake abu ne mai girman gaske, amma ɗaya ne cikin abubuwa waɗanda ake kiransu da wanda ake kiransu maqasidid daruriyya, abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa don tabbatar da su. To addini ɗaya ne daga ciki, ya mai girma gwamna. Bayan addini lallai dole ne ya zamanto a bawa addini kulawa, a kuma ba shi fifiko a kan dukkanin komai. Sannan bayan wannan, a yi kula da addini ta ɓangaren mutanen da suke shigowa cikin wannan addinin, ko da sigar da'awa, ko da sigar wani abu, ko da sigar kasuwanci, suna gurɓata addinin mutanen garin nan ko kuma mutanen Najeriya gaba ɗaya, daga kuma bayan abin ya zo ya zama matsala. Lallai wannan wajibi ne a kanka, mai girma gwamna, ka yi iya iyawarka wajen wannan. Bayan nan abu na biyu, akwai abin da ake kira annafs, hifzun nafs, kiyaye rayukan mutanen garin nan. Yau abubuwa sun yi yawa a garin nan waɗanda suke na zubar da jini, musamman akan wannan abar waya, akan wayar da bata fi 30,000 ba sai a samu wasu sun kashe mutum don su ɗauki wannan. Lallai ya kamata a tashi tsaye akan irin waɗannan mutanen, kuma a tsaurara mataki yayin da aka kama mutum da wannan laifin. Kada a saurara masa ko da ɗan waye shi, kada a saurara masa ko da ɗan waye shi. Duk da yake jami'an tsaro suna zantuka da yawa a kai, suka ce wani lokacin a kama mutum ya.